Saboda ma'aiki in ba da sautu ni auta zai rena wa hankali. Yanzu wannan fulo ne ko matashin kai? Me zan tayar a nan wurin? Kan zan tada ko me zan tada? Saboda Allah, saboda ma'aiki, wannan shine fulan da za a to ai ta Fulani suka ce handi da gwai. Wannan guntun fulan zan tada kai.
Subhanallah.
Eh, haba.
Hajiya Wasila, me ya zafi haka?
Bari sauran mata, ai ni na ga bakin ciki. Yanzu wannan shine fulo ko matashin kai? Abu kamar tsumman bargon tsohuwa.
La.
A aiki auta ya siyo min fulo, ya je ya kwaso min wannan.
Ke idan ba tsautsai ba da kaddara da ƙarar kwara da ta kai ki, me ya kai kika ba auta sautin fulu?
To ai gani ne kamar ya fi ni sanin gari, ni da ba inda nake zuwa.
Ai ba in dan iska ne da kin mun magana sai in ce ki tafi Junjun Golden Nigeria Limited.
Jinjin?
Jumjum Golden Nigeria Limited.
Yo, a ina zan samu wannan ni na son ta da kai?
To ai idan kika je Jumjum Golden Nigeria Limited, za ki same shi a Wuse Market, First Floor. Kina ji ba, Shop 42, Wuse Market, FCT Abuja. Abin da yake bani mamaki da fulan su. Wata rana wani aboki na Salisu Dogo ya je so fulo a gurin nan. To da na je na kwanta kan fulan da dare kawai da na ji fulan yana dan matsa ni haka, yana matsa ni haka, yana matsa ni.
Ta taƙaice zance da wajen mai gari zani, amma tun da ka kawo shawara da kanan sai Wuse Market.
Ai da kin je First Floor, Junjun Golden Nigeria Limited, suna sai da kaya masu kyau. Na ga maki dan fa zaki wata ƴar ƙaramar tafiya da dare, idan kika sai fulo kika tada kai kamar dokiya kake tsalle da ke cikin dare.
Da asuba ta isa ka tashi.
A ai lafiya lau wannan.
Ba ni wannan kai bola.
Ki koma kawai, koma gida ki haƙuri.
Zan kai bola da kana hani sai Wuse Market.
Yawwa. To shike.
Allah ba mu alheri, na gode.
Yawwa, na gode. Ikon Allah, ai auta mugun mutum ne. A auta ai dan bata yi bane ba ma shi yasa ta bai sautin fulo. Auta ai ni da auta ko hanya biyu na gaita ta nan zan yi da shi da Salisu Dogo tafiya su ɗaya.